Ita wannan aya farkon Suratul Hujurati ne. Dalilin saukarta shine Allah ya yi wa sahabbai ridwanullahi alaihim da kansu zuwa yau har zuwa tashin alkiyama ya nuna musu waye Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wafudu Tamim ayari ne na kabilar Tamimu suka zo gurin Annabi alaihi salam. Wato a lokacin da Annabi sai ya fatahu Makka, duk ƙabilun Laraba suka dinga zuwa, sai da aka samu wafudu guda 104. Ba wai mutum ɗaya ko biyu ne suke zuwa ba. Su wafudu Tamim su kaɗai sun kai su 10,000. Suka zo gurin Annabi alaihi salatu wassalamu, aka yi don muhawarar da za a yi, suka kuma musulunta. To da suka musulunta, sai na Abubakar radiyallahu anhu ya ce yana ganin in za su tafi a naɗa musu wane ya zama shine shugabansu. Sai na Umar radiyallahu anhu ya ce shi kuma ba shi yake gani ba, da wane aka naɗa. Kar ka daɗa, kar ka raga, iya abin da suka yi kenan. Ubangiji ya ce a hir daga yau wannan bawan Allah yana guri ba wanda ya sai wannan. Za ga Bukhari na cewa kada shekhani an yi halika. Wannan kalmar da suke gaban Annabi alaihi salamu ta so ta rushe duk hijirar da suka yi da duk yaƙin da suka ci. Don mu sani ƙadarin Muhammadu Rasulullah ya wuce hankali. Wannan magana kawai suka yi a gaban sallah ce ahir, sai an nusar da ku kusan da wa kuke zaune don kar a yi asarar zama da shi. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku ɗaga muryar ku burbushin tasa. Wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd, kar ku ɗaga muryar ku kamar yadda kuke zance da sa'anni, to kar ku yi haka a gabansa. In kun yi, an tahbada a'malukum wa antum la tashkuruna, ayyukanku za su rushe gaba ɗaya ba tare da kun sani ba, sai mutum ya zo mutuwa ya tarar aikinsa babu. To tun daga nan sai suka ɗau hannu, kuma ayat ta jage za a yi lamul qiyamatu, duk inda za a yi mu'amala da Annabi alaihi to haka ake yi. Haka sai suke ƙasa ƙasa da murya ka ake sirar, kamar masu raɗa. To in sun faɗi magana sai ya ce me kake faɗa ne, da raɗa suke. Sune innal ladzina yaqudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubuhum littaqwa. Wanda suke ƙasa ƙasan su Allah wato ya kwaɓa zuciyarsu ya cika ta da tsoron Allah, lahum magfiratun, har zuwa ƙarshen aya dai. Saboda haka wannan tana nuna mana yanda ake mu'amala da Annabi alaihi salamu. Naka Imamu Malik lokacin da yake nan a Madina, idan za a zo makaranta sai ya turo wata baiwarsa ta zo ta tambayi almajirai yau wane darasi suke so a yi, fiƙihu ake so a yi ko hadisi. In sun ce fiƙihu zai fito, in sun ce hadisi sai ya wanka, sai ya shafa turare, sai ya sake riga. Sannan in ya zauna ba zai faɗi kalmar hadisi guda ɗaya ba sai ya ji gabarin Madina gaba ɗaya ya shiru, ya ce ba a haɗa sautin Annabi alaihi da sautin wani. To wannan shi ake, shine abin kulawa. Maganar Annabi alaihi ta wuce ana hadisin Annabi alaihi mutane suna surutu, ana shigar da shi cikin maganganun mutane, balle kuma Alƙur'ani. To wannan shine abin da aya take magana a kai, ladabtar da al'umma ake yi akan yin mu'amala da Annabi alaihi salamu, sai an koya. Tun daga nan in baƙi suka shigo za su zo gurin Annabi alaihi salamu, sai na Abubakar ya zama shine chief protocol, shi zai roƙo su ya shigo da su, ya nuna musu yadda ake zama, ya nuna musu yadda ake magana da Annabi alaihi salamu, kuma su yi magana su gama, nuna musu yadda za a fita domin ka a samu rushewa al'amura, ka a samu su'ul adabi. Wannan shine abin da zan iya cewa akan ita wannan ayar. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.